Yawwa masifaffu, haka kuka iya, yan bala'i bala'i, ku ba ku da wata sana'a wai sai haya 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 kamar kaji.
Ke dalla dakata. Su waye kajin? Ke fa dama na daɗe ina jin haushin ki, kina fa shigan min hanci da kudindini, ki fa kiyaye ni.
Ai to ki dake ni mana, ki dake ni karamar ƴan iska, ku a haka za ku kare fa.
Amira, wai daga ina wanki kawai na zo zub da ruwa ne ban sani ba na zuba mata, shikenan ta ɗau hannu ta mare ni.
Rufe min baki, rufe min baki, ban tambaye ki ba.
Me yake faruwa a nan
Ga su nan kin gansu dai kamar kaji. Haka ca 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 ca, na zo zan wuce na shiga ɗaki. Na ji sai faman yi suke, ga su nan, dan Allah dan Annabi ki tattara ki tafi da su ofis. Ki je can ki jefa su a magarkamaki. Dan wa'annan yan bala'i in ba tafiya kika da su ba hankalinmu ba zai kwanta ba a cikin gidan nan wallahi.
Ai kuwa dai yau sai sun yi kwalin sel insha Allah.
Yawwa a tafi.
Don haka ku wuce mu tafi.
Ni ce ma
Ba wani zancen shedanci, wuce.
Wuce. Aje.
Wuce mu tafi dan Allah.
Yau sai kwanan magarkama aje aje yan bala'i daidai kenan.
Dama irin ku nake nema. Yawwa.
To, dakata Sara, dakata.
Hajiya. Lafiya na ganki a sukwane.
Ai dole ki gani a sukwane. Yanzu Sara, tsakani da Allah, ki haɗa kai da Adama, kuna son ku yi min maƙarƙashi a cikin gidan? Haba Sara.
Hajjaji maka ta ikon Allah. Hajiya an buga an baki Hajiya, ba dai mutum ba sai dai Allah.
Ke ga Allah ba na son wannan daɗin bakin da wani kirarin ki na iska, ba dan Allah kike zaune da ni ba.
Ba
Na yarda da ke, na baki amana.
Haba Hajiya.
Amma kina neman ki haɗa kai da Adama. Ku cuce ni a cikin gidan nan.
Hajiya ni kin san ina yin ki 100% Hajiya, babu da wanda na haɗa kai zan cuce ki. Yanzu Hajiya ko wani ne ya zo ya gaya miki wannan maganar za a haɗa baki da ni a cuce ki Hajiya, ai kya ce ƙarya ne yadda nake da ke.
Sara.
Hajiya.
Ina ja miki kunne, ki fita daga harkar Adama domin abin ba zai mana kyau ba. Ba ni da kyau, ba ni da ai duk wanda ya shiga tsari na wallahi ba zai kwashe ba ko bar a wanye lafiya ba wallahi Sara.
Ni ba ma wannan maganar, haba Hajiya. Ai kake manta ni fa taki ce Hajiya.
Sake wannan zance.
To shikenan.
Na ganki kina gifta ta ɗakin sirri na Sara. Duk ran da Allah ya sa ni ram da ke, wallahi da ke da wanda ituro ki sai kun tattara kun bar min gidana.
Kakaf ƴaƴan gidan nan kakaf kin jawo duk mutumin da yake cikin gidan sai na kore ki wallahi.
Haka ma ba za ta faru ba insha Allah. Hajiya, ai ni aka ki sai inda ƙarfi na ya ƙare.
A daga baya kenan.
To, ni dai na san ban yi miki komai ba, kuma Hajiya ke ma kin san ina yin ki.
Daga baya Na dai gaya miki ne Sara. Ki fita daga harka Adama. In ba haka ba ba za ta mana daɗi ba daga ni haki har Adama wallahi na gaya miki. Yawwa munafuka. Ba na hana ki shigowa cikin gidan nan ba? Kika wani sako baka ƴan kaya kika taho min kamar wata saka ce wata ƴar ai ƴar sandan arziki. Ke ba ƴar sandan arziki ba ce ki. Tun da na gano cewa ba abin da kike haɗa a gidana sai masifa da bala'i sai tijara sai tashin hankali. Ke kuma ba abin da kika yi banda karɓar cin hanci da rashawa. Wallahi da ƴan sandan ƙasar sun san zaman gida tuni an san yadda za a yi da ke wallahi.
Sannu, wato a matsayin ki nawa?
A matsayina ta mai gida.
To bara ki ji in gaya miki, ni hukuma ce, 'yar sanda ce, ina da right ɗin shiga duk inda nake so domin na yi bincike na gano mara gaskiya da mai gaskiya.
Hukumar banza, hukumar wofi, hukumar ki ta je kana yi ka, hukumar ki ta je kana yi ka, wai san da ke. Duk yadda aka yi ma wallahi impersonation kike yi, ki tumurmura ce kawai kike yi.
An yi ɗin.
Don haka, Don haka to juya ki ba mun gidana.
Sai me? Bara ki ji, dama ina da taki a zuciya na. Wallahi Allah ran da na tasan miki ko ba zai miki daɗi ba.
Me zaki? Ba abin da kika saki min wallahi, na fi ƙarfin ki wallahi. Kin sani sarai, don haka juya ki fita. Ni Hajiya Kafafa ki ce za ki kina da ciki na, kin isa ki haife ni?
Zan fita amma kar ki manta zan sake dawowa, za mu haɗu da ke.
Ki dawo.
Za ki ga abin da zan yi kuma.
Ki dawo, ni kuma zan bi ki da itace.
Ƙwarai kuwa zan dawo.
Da itace ko zan bi ki.
Ai ko za ki ga itace.
Sai na babbake ki.
ganin idonki.
Wannan jaffata sai ta dawo baka kiran. Sai na babbake ki na baka miki wuta.
Dama haushin Jaffata kike ji ko?
Ƙwarai kuwa, ai waje.
Ai ko zan dawo.
Gidan nan ya girme ki.
Kuma za ki ganni, zan dawo kuma za ki ganni.
Zan ganki, zan bi ki da itace kuwa.
Insha Allah.
Waje.
Yawwa.
Ayi gaba. Ayi gaban gabe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ha'a. Salamu alaikum. Hajiya.
Na'am Larai.
Lafiya?
Larai. Lafiya ba lafiya ba, mu zauna kawai.
Hajiya.
Na'am Larai.
Ya na ji gidan naku tsit.
Larai.
Na'am.
Ai Larai, ba za ki ga kowa ba. Wato yunƙurin kisa aka yi niyyar yi. Allah ya rufe asiri.
Kisan kai, wa za a kashe?
Larai. Me kyau.
Yarinyar nan mai kyau me ta musu?
Allah ne ya kaddara bata mutu ba.
To Allah ya kiyaye. Amma dai ke bai shafe ki ba ko?
To, bai shafe ni ba Larai.
To Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye gaba. Amma na san ba wannan ce ta sa kika kira ni ba. Akwai abin da ya shafe ki muhimmi wanda ya sa kika kirawo ni. Menene?
Ƙwarai. Larai, ba wannan ne ya sa na kirawo ki ba. Wato Larai, akwai wani abin da ke shirin faruwa.
To.
Wato jiya Hajiya ta kawo wata ƙabila, ita ba ƙabila ba, ita ba Bahaushiya ba. Tana bi ɗaki-ɗaki tana rubutu. Tana bi ɗaki-ɗaki tana rubutu. Sannan ni ina kyauta zaton Hajiya sai da gidan nan za ta yi. Har kina dariya.
A hawa. Sai da gidan nan me take da shi? Daga gidan nan sai kangon baya da muke so mu siyar. Shi kadai ta mallaka, babu abin da ta mallaka. Ya za a yi ta sai da gida kuwa? A'a.
Kuma fa zancen ki fa haka ne. Shi sa wani lokaci idan kaina ya ɗub sai in nemo ki domin ke za ki warware mun komai. Zancen ki fa kuma haka ne fa Larai.
To, kuma sannan da wadda kika ce ta kirawo ba ta jin Hausa, wai kabila ce. To ita Hajiyan da yaya take mata magana?
Haka ne. Kin san abin da ya ban tsoro?
A'a.
Ji nake tana ce ta ci alaba, ta ci agege, ta ci rago, ta ci kai zancen da yawa. Kin ga wani shirin da Hajiya ta yi, wani gashi ta zuba. Ni abin sai ya ban tsoro, na ce anya wannan matan kuwa ba za ta kada mu ba.
Duk ba rikici.
Bariki ce, ba wani alaba da a ci rago da wane ne da ta ci, ƙarya take. Za ta gaya mana cewa ita wannan ita ce take jin ba ta jin komai, ita kuma hajjiyan tana jin yaranta. A gidan uban wa ta karatu?
Wato ita bariki ko biki karatu ba, za ki hola iskancinka da ka ga dama.
Hajiya, bariki ce, amma ki tashi mu shiga ciki.
Zancen ki gaskiya, saboda gidanmu nan gara ka je kasuwa ka cire kayanka a kasuwa ya fi maka, idan ka dawo gida ka saka babu wanda ya ganka, amma nan da
Yauwa, Hajiya tana nan?
Yanzu dai naga ta fita.
Ta fita?
Madan, lafiya?
Lafiya ƙalau, kwantar da hankalinki. Ta uzura min ne, so take ta hana ni shiga gidan nan.
Ta hana ki shiga kuma?
Eh.
Ki riƙa zo bincike, me zai sa ta hana ki?
Yanzu dai ba wannan ba, bar in yi maza maza in shiga in gama abin da nake yi in fito kafin ta dawo ta same ni a nan gurin.
To shikenan. Zuwan kin nan ma ba mun daɗi yake ba. Ko da yaushe na fi son in ga ana faɗa.
482. Adam Young, 1955. Okay. 23, we're at 10th and Grant waiting for a tow. You wish to tow? Nobody's ordered one yet. I believe it was called on Channel 1. Yes, sir. Do you have Southeast Colfax Marion on a possible fight? Okay, 203.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya da wannan na roƙe ka yanzu da wanda zan roƙe ka a nan gaba, ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3, duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga.
Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Domin jinin ɗana mai tsada ne, jinin ɗana mai daraja ne, ba kamar na kowa ba.
Ke kai gaggawar dawo da ita.
Yaro mara tarbiya kawai ka faɗo mana cikin gida.
Kina ga kake kake.
Kuma ba na so ta ƙara shaƙar iskar 'yanci. Ballantana har Jafar ya ƙara ganinta.
Women are victims. Women are illusion. Women are adorable. Women are free.
Ni na wanke yarinya na kwamushe ta, ni ma a kwamushe ni.
Wannan abun kunya za ki ja kanki ki jawo mana.
Brutai Nigeria Limited is now bounced back again.
Gani na rantsi da Allah, idan dai ba Anisa za a ɗaura min aure ba, wallahi ba zan lamunta ba.
Ka zo na ɗaya na ƙyale ka. Ka sake bi zuwa na biyu na ƙyale ka. Yanzu ka zo na uku saboda raini.
Kallo ɗaya.
Ke ba ki san mijina ba ne? Za ki zo ce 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 kina tsaye kina magana da shi?
Kallo ɗaya.
Sai da na gaya musu cewa ya raba hanya da yarinyar nan, amma yake tsilla tsilla akan abin da na gaya masa. To wallahi sai na ɗauki mummunan matakin da sai na yi.
Story and screenplay Musin Brutai, producer Musin Brutai.
Bola yana da manyan mutane ne waɗanda suka tsaya masa, kuma su suke sa shi yanayin duk irin wannan ta'addanci.
Gaskiya ba da izini na ba.
Ai kwaro kowa a duniya ya ɓata ta ce a nisa.
Kallo ɗaya.
Wai Jafar shi zai sa hannu ya mari Sumayya?
Ban taɓa ganin inda aka yi aure babu soyayya, babu fahimtar juna ba.
Kallo ɗaya.
Bola, Bola, ina Anisa?
Don Allah ki sakin na tafi gida.
Na san ki, na san wace ce ki.
Ban ga mafita a nan gurin ba.
Kallo ɗaya.
Wai me ma ya kawo ka ne nan?
Tabbas na san in dai har suka yi aure sai ta raba mu da Jafar, dan za ta mai da mu abokan gabansa. To in dai da raina ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. An zo daidai wajen iya inda nake so ki zo kenan.
And directed by Abdulhamid Abdulkadir Danjumai Kabuga and Musa Social Jos.
Shikenan Alhaji, sun riga sun raba ni da yaro na. Jafar ya mutu.
Jafar ya mutu.
Kallo ɗaya.
Sada sun yi, masu kawo suka sun yi. Allah raba mu da asada nan.
Koriya katako.
A'a, Ajiya.
A'a.
Sai da zuwa.
Koriya katako, haka muka yi da ke? Haka muka yi da ke saboda ke baki da mutunci, yar iska ce ke. Haka muka yi da ke? Kawai ki dan buɗe dan ƙaramin guri shine kika shaci guri har da wani buga kwano?
Wurin dafa abinci ne kafin mu je sago.
Sai me? Au bakan tabu ma gurin zaki da itace da baki? Abinci ba ki dafa a nan din ma? Haka muka yi da ke, Oriya katako.
Hajiya, waye ya ziga ka ne ka hadu da wasu irin munafiki munafiki?
Waye zai ziga ni? Ni da gidana bana wucewa ban san me ake ciki ba sai an ji an ziga ni.
To ka yi haƙuri, sai in kara maka 300.
Gyaɗa ce? Allah ya Oriya katako, baki da mutunci. Yanzu ke a ƙasar ku na isa in je in yi wannan abin a can Ogumasho can ƙasar ku na isa in je in yi wannan abin a ƙyale ni ba ku yi min agumin ku na Yarba kun koro ni ba?
Gaskiya ne. To sai in kara maka 500, Allah sa mata albarka.
Ai baki isa wallahi, ko gyaɗa yanzu babu gyaɗa 300 bare ta 500. Gyaɗa dai ta gwangwani soyayya.
Hey.
Wani ya katako, kallon da kyau. Kina jina? 10,000 zaki bani.
10,000 kini?
Kuwa, 10,000.
Hajiya, 10,000.
Eh.
A wannan daidai ƙaramin wuri.
To tashi, tashi ki bugu. Ki tashi kawai ki ba min gidana.
Sai in kara takwas.
Yawwa, ko kefa 11,000 kenan da waccan 3,000 sha
Eh, kuɗin ɗaki 8,000 tara 10 sa ɗaya. Eh, haka ne. Sai kara 10,000, 8,000.
Wani katako.
Eh?
Na ji kanshi sai tashi yake.
Hannu ne, hannu ne. Akwai hannun girki.
Ya na gani, dan shiga ki dan zubo min dan lashi kwa.
Okay, nono wa.
Ban ci abinci. Na.
Eh.
In ɗaga miki ƙafa ki ce na nawa?
Eh, yanzu ka sai zan kara kuɗi, wannan ma abusi wanda ina sayarwa ne.
To shikenan.
Eh.
Ba za ki bani ba.
Ah, ba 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 Hajiya. Katon kuma sai yayi yawa.
To ai shikenan, tun daga kankana na ga kin zube su. Ko haɗa kankana ke sayarwa?
Wannan kankana wanda ka gani a wurin shago nawa, wani makoci na kawai ya doka kankana guda biyu ya sai mu wai ya buga si. A zamanin nan dai an ga ina sanawa, kaga mu asiri kenan.
Asiri ko?
Eh.
Ani ba asirin ba zai kama ni ba. Duk inda na je na doka bismillah ta.
Eh.
Ina yanke ta zan shanye ta tas.
Eh, gaskiya ka doka ka tafi kawai. Hajiya, ka san me? Ka ba guda ɗaya. Ni ma zan yi bismillah in sa. Sai yi bismillah, ai ka koya mu.
Ba ke ba shirka ba?
Ba komi.
Ba shirka ce ke.
Aka na ga zan
ba shirka ba kya ce za a miki asiri, me yake da shi?
Ba komi, me nike da siga ai nan ka zo dango da arziki.
Olo shi buru, olo shi buru.
Hajiya kenan, in Allah da ni kuma ba zan yi sirka ba. Kai, Hajiya nan yana son kuɗi.
To, ga ta nan dai. Ni dai na san cewa babu sauran mutunci na da take gani. Ta riga ta biyo ruɗin sheɗan ko kuma in ce ruɗin duniya. Ta fi ganin waccan matar da mutunci. Gaba ɗaya rayuwarta ko kuma in ce zuciyarta an gurɓata ta da san abin duniya.
Haba Hajiya, ai bai kamata ki faɗi haka ba. Ɗan sanda fa abokin kowa ne kuma an san shi da riƙon amana da gaskiya.
Wa, masu yi da gaskiya suna can dai suna yi da gaskiya. Ai ɗan sanda an san shi da gaskiya da riƙon amana. Ba a san shi da cin hanci da rashawa ba ko da aikata rashin gaskiya. Ɗan sanda fa aikinsa kare rayukan jama'a da kuma dukiyoyin jama'a da kuma duk inda za a zauna lafiya suna kan gaba. Amma ke kuwa fa gaba ɗaya rayuwarki an gurɓata ta.
Ƙwarai ko, wannan gaskiya ne, kuma ko da yaushe muna kan tsarin ba ma sauka.
Oho dai, wannan dai ya rage naki. Za a haɗa baki da ke a yi min ki marmara a cuce ni marainiyar Allah, ni marainiyar. Ba komai.
Dan Allah ku yi haƙuri, duk ba wannan ne ya kawo mu ba. Ku yi haƙuri mu yi magana mai muhimmanci.
Hajiya, dan na ga ke kin fi fahimta ta. Mu yi magana, ina jinki.
To yanzu dai Hajiya, ina roƙon ki dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ki yi haƙuri ku daidaita tsakaninku. Ya za a yi mata da gidanta a ce ba ta da wani iko a cikin gidanta da za ta yi?
Sai fa da Allah.
Ai ɗan sanda an san shi da tsayawa tsakani ga Allah. Komai a yi shi cikin gaskiya. Amma a zo a rinka wahal da wannan baiwa Allah ka.
Ki dai gaya mata dai. Ki dai gaya mata dai. In ban da Allah da ya taimake ni na gano bakin zaren da sai dai ina kwance a yi min haihar a kaɗa ni gida ta ƙwace.
Haba, ina wane ita?
Haka kuɗin na zaman zama na ɗauko shi ɗan na maka a gida.
Ya haƙuri Hajjaju.
Saboda tsabar abu wata akwai wata tsinanniyar ƙawarta, wata almura, ita ma wata uwar kitimarma ita ta kawo min ita. Eh, na ce ba na so, na ce ba na so. Aka dai danne ni matan nan ta shigo. Har kuɗin matan nan Adama na watsa mata. Ta fita ta bar min gida, Adama ta ƙi. Eh, Larai ce ta cuce ni. Larai ƙawarta ita cuce ni.
Ai ni ma Hajiya na ga kaɗan daga cikin halinta. Ba ta da mutunci ko kaɗan.
Na watsa mata kuɗi, na kore ta, kayanta ma an ɗiba an watsar, matan nan ta dawo da shi. 'Yan sanda duka ta je ta gama da su, ta bibi su da alƙalai.
Wannan sunanta alaƙaƙai wannan mata.
Ko bacci ba na yi. Eh, tsakani fa da Allah fa.
Ki yi haƙuri Hajiya.
Amma haɗa kai da ita?
Abu bai daɗi ba.
Tana son ta ɓata sunan 'yan sanda?
Kai, wannan ai akwai annamimiyan mata Adaman nan. Allah dai ya sauke. To yanzu ke ki je, zan neme ki a waya.
Ba damuwa, sai na ji wayan naki.
Ni na taɓa jin wannan alaƙaƙai haka.
Wallahi.
Mutum da gidansa a zame mai kaska.
Wannan yarinya 'yar sandan nan idan har ba ta yi hankali da rayuwarta ba, tun daga duniya Allah zai fara babbaka mata bala'i da masifa, wallahi ta shiga masifa. Saboda ba gaskiya a lamarinta. Ta wani kafa uniform tana basaja. Wallahi in gaya miki.
Hajiya, ki yi haƙuri. Yanzu dai tashi mu je ciki, za mu shawo kan wannan al'amarin.
Shikenan.
Ki yi haƙuri.
A damuwa.
Je. Abin da ya sa na kira ki, ina so mu ceci wannan baiwa Allah Hajiya daga halin da take ciki. Kuma ina so kar ki duba wai abin da za a baki. Kin gane? Hajiyarki da kuma ita wannan hajiyar tawa sai mu yi ƙoƙari mu tatsa abin da za mu tatsa a jikinsu, sai mu rinka 50-50.
Saboda kin ga ta yi min alƙawari ɓangare na gidan za a bani.
Gaskiya ne.
To kin ga very soon ni ma zan fara ɗan ɓamɓarar wani abu. To kin ga duk sai mu haɗa, sai mu rinka 50-50.
Gaskiya ne.
Kin fahimce ni? Kuma in na samu wannan ɓangaren, kin ga ai duk ci gaban mu ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, Hajiya. Wato saboda ke ma na tsaya na saurari wannan bayanin. Kin gane? Saboda irin alkhairin da Hajiya Adama take mun da kuma irin rashin mutuncin da mai gidan nan take mana. Da ta tsaya ta biye mana, ta bi mu yanda muke so, wa'annan abubuwan duk da ba su faru ba.
Gaskiya ne, amma ki yi haƙuri duk ki duba wannan. Ki yi haƙuri ki manta da wannan. Ni na san yadda zan shawo kanta. Ni na san yadda zan bi ta. Kin gane?
To yanzu abin da nake so, ni duk ƙoƙarin da zan yi in ƙwato wani abu daga hannun Hajiya Adama, ke ma ki ƙwato. Sai mu yi 50-50 mu raba.
Yawwa.
Ni yanzu ƙoƙarin da nake so mu yi ma, mu haɗa hannu ta yadda za a yi mu samu wani kaso daga cikin gidan wanda mu ma za mu dinga amfani da shi.
Shi ne zancen da nake gaya miki. Yawwa, na ji daɗi kin fahimci inda na dosa.
Ƙwarai kuwa, Hajiya.
Yawwa, to kar ki ji komai.
Sunana fa ba sani ba sabo. Duk inda abin da yake muna ciki.
Ashe dai kin gane zancen.
Wa ya Yawwa.
Kar ki damu. Ni na san yadda zan lankwaso ta. Ai ni na iya maganin ta, ita Hajiyar uwar kankamo.
Ai da mun kawai ce lungu da saƙo na sharrinta. Kin sani.
Yawwa. To shi kenan, ki kwantar da hankali.
Insha Allah, Hajiya.
Ki saurare ni.
To ba damuwa, sai na ji.
To shi kenan.
Na gode.
To ki gaida gida.
Aha, to sai an jima, yawwa.
Yawwa, ki gaida gida. Yawwa. Haba. In ta san wata ai bata san wata ba.
Yawwa, masha Allah. Allah ya kawo min tsuntsu daga sama ga shashe. Wannan mata, wannan mata, an yi matsiyaciya. Wani ya katako? Bismillah Allah. Masha Allah. Ga kankana jajir da ita. Kai ya in. Kai.
Salamu alaikum. Hajiya.
Yaya? Me ya kawo ko da shin ganin kankana. Shikenan sai ki zo ki min tsaye aka.
Ni fa Hajiya ba fa kankana ki na gani ba fa na zo.
Aka kurin.
Wannan kuɗin dama da na ce fa zan kawo miki fa shine fa na zo kawo miki.
Ni ba wani zancen wannan. Haba da Allah.
Hajiya, ni ba kankana ki na gani ba fa. Ni ban ma san kankana kike sha ba. Alƙawarin nan da na yi miki ne shine na zo cika miki kuɗin ɗaki da na ce fa zan kawo.
To zauna zauna. Albarka, zauna zauna zauna. Ashe abin arziki ne ya kawo ki.
Eh mana.
To.
Hajiya, yanzu da wannan kankana ke zaki shanye ta?
To ya zan yi? In sha in kuma sha an jima.
A ban ga laifin ki ba wallahi, Hajjaji.
Kin ji zaƙin ta?
Wallahi Hajjaji ban ga laifin ki ba.
To yaya maganar kuɗin ne? In babu ki tashi ki bani guri.
Hajiya, tun da kika ganni na ce zan kawo miki, ai su ne ga su ma a hannuna. Na shiru ba ki gani.
Ai ke kika yi farin zuwa.
Haba ai Hajiya, tun da na ce miki zan kawo miki, zan kawo miki.
Sun cika cas.
Kankanan nan za ta yi zaƙi.
A kin gama, karɓi ki sha.
Ah, to na gode. Har da ni?
Kin cika ka abin arziki? Ai dole ki sha kankana. In ma apple ce a nan za ki sha.
A Hajiya, dole ki baje hajar ki a nan.
Kin ji zaƙi?
Kin ji zaƙin ta kuwa? Wallahi Hajiya, kar ki sake ki ba 'yan gidan nan dan duk kwaɗayayyu.
Wa zan ba?
Yanzu suna gani kin baje ta ɗin nan za su zo su sa miki ido.
Ai ina gama yanka ta ɗaki zan tafi. Idan ke ce ma za ta na gudu ɗaki.
A dole ki sha. Ai dole ma arziki.
Wallahi.
Hajiya, dole ki sha kankana. Kankana na akwai zaƙi. Ga kuɗi ga kankana, Hajiya. Alherin Allah ya kai miki.
Wannan haka.
Hajjaji Makatu.
Wannan haka shi.
Gidan nan in babu ke ai babu shi.
Wayo Allah na. Wasu so suke su gana kauce sun mallake gida.
Ai wallahi ba yadda za su yi da ke, Hajiya. Ba yadda za su yi da ke. Kin zama ciwon ido.
Nan gani nan bari. Wallahi kankanan nan ta
A hauna azabi.
Kwarai da gaske. Duk ɗan iskan da ya miki daidai kike da shi, Hajiya. Hajjaji makkata, Hajjaji tamu. Allah dai ya biya.
Amin, amin. Ba ba komai.
Hajiya, ba ƙarya wallahi. Wallahi ba ƙarya Hajiya, gidan nan munafukai ne, karki ba kowa.
Allah na.
Yawwa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ban kuɗi na. Kin ga? A'a. Na ce ki ban kuɗi na. Za ki ci min kuɗi a banza ne? Ashe ina ganin Hajiya ne mara mutunci. Hajiya ne mai son abin duniya, ashe ke kin fita. Ba ni kuɗi na. In ba rami ne kai gurbi. Ba ni.
Bari in gaya miki ki ji, Hajiya. Ni in kuɗi ya shigo hannuna, no refundable. Kina ji na? In ya shiga baya fita, ya shiga kenan. Kuma ko Hajiya ta san halina akan kuɗi.
Eh, Hajiya kika ce. Wato ina zaton Hajiya ce mai son kuɗi mara mutunci, ashe ke kin fita. To ba ni kuɗi na.
Na ce miki.
Wannan kuɗin Hajiya Adama ne. Ba ni kuɗi na.
Na cinye.
Ni ki ci kuɗi na ki kwana lafiya? To Hajiyan da kanta bata ci kuɗi na ta kwana lafiya ba. Ballanta na ke yar koron bokanta wanda kullum sai kin zo ƙarƙashin ta ta baki wannan garau garau ɗin da take ci. Ba ni kuɗi na.
Hajiya, hawainiyarki ta kiyayi ramata. Na gaya miki kuɗin ki no refundable, ko baki ji ni da kyau ba?
Ba kuɗin Hajiya Adama ba ne. Sai dai kin ga, ki tsaya fa.
Kiyaye ni fa.
Miki rashin Ba ni kuɗi na fa.
Ki kiyaye ni fa. Ki kiyaye ni fa.
Ba ni kuɗi na.
Na cinye.
Ki bani.
Ba zan baki
ba. Ba. Kin ga, ba ni kuɗi na.
Sunansa Ahmad Sadiq, kuma a yadda na san shi yana da jajircewa sosai akan duk abubuwan da ya sa a gabansa. Yana da taurin kai a lokacin da ya tabbatar da cewa ana yunƙurin danna gaskiya.
Ahmad zai takara.
Kaga maganinsa a sa baccin dole. Har abada ba zai farka ba sai a cikin ƙasa.
Ba zai yiwu ba. Dan nawa ke nan tilo a ce za a kashe min shi a siyasa? To ka gaya musu ba ka buƙatar wani takararsu. Ba za ka yi ba, ba ka so.
Sara da sassaka baya hana gamji taho.
Kamfanin AA Kabuga Productions ke gabatar muku da sabon shirin Nasara Ta.
Kula rayuwa sake matsewa, mutane sake neman mafita suke.
Ba ka da wani boka ko shahararren boka da ka haɗa ni da shi wanda ya sa ni kuɗi.
Ai kuɗin dai magana yin kuɗi ne, ka samu ka gama. Wannan ai iskanci ne da durun wanci.
Abu duniya a hankali. Kada garin neman gira, wallahi tallahi Alhaji a rasa ido.
Wai ka samu har a cikin gidanka ana ma hasada da bakin ciki saboda Allah.
Ai idan na bari Usman ya auri ahalin mu, zuriyar mu, to na ƙaga wa zuriyar mu talauci da babu.
Shi yasa kike fitowa kike kakaba masa talauci, kuma kike tabbatar masa da har ya mutu ba zai arziki.
Nasara Ta. Mashirya shirin Muhammad Sani Abubakar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da Allah ya ba mulki ko kuma shugabanci da mutum biyu, wannan mutumin ya gallaza musu, to Allah Ubangiji shi ma ka gallaza masa.
Ka taɓa gani ko ka taɓa jin wanda ya je ya karɓo tikitin mutuwarsa da kansa? To za ka gani a wannan karin.
Ta wace hanya ke?
Yawwa, inda yaron ne ya amsa wannan gayyata, to ya amsa goron gayyatar tafiyarsa lahira.
A shirye nake in ba da raina akan taimakon al'ummata, kuma na rantse da girman Allah, duk wanda ya ce, duk wanda ya ɗaura ɗan mara cutar da al'umma, to mu ma wallahi mun tsaya tsayin daka, babu gudu babu ja da baya, sai mun ga bayansa.
Duk abin da suka neme ka da shi na sharri sai dai koma kansu.
Nasara. Mataimakin mai ba da umarni Salisu S. Sharif.
Nasarar tasa, takamar tasa, izzar tasa, muƙamin nasa, namijin gaske, zakin gaske, kuma kun gan shi.
Yusuf Zakari, Yusuf Zakari, Yusuf Zakari, Yusuf Zakari, Yusuf Zakari, Yusuf Zakari.
Mai bada umarni AA Dan Jummai Kabuga. Nasara Ta.
Wallahi tallahi wannan waya gaba ɗaya ta ishi rayuwata. Duk masifa waya a gyara a gyara a gyara ta kuma lalacewa. Ni wallahi tallahi na haƙura da ita. Ha.
Kai? Ah, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya mana, dan tsaya. Haba, me ya zafi kika zo kika zubar da wayoyin nan?
Wallahi gajiya na yi. Ta fashe na gyara, ta fashe na gyara. Ni wallahi na gaji da asarar kuɗi, gara kawai in je in sai sabuwa.
A ɗaya. Ki zo mu je Farm Center. Akwai shagon da zan raka ki, shagon Aminu Dan Kwatano. Shi kaɗai ne za a kai wa'annan su gyaru.
Kaga fa yanda wayan nan ta gaba ɗaya ta kwankwatse.
Ba ke matsala, mu je za a mata screen, a lamination, ai komai. Ke in bayan nan yake so a canza duk za a canja, mu je. Ki taho mu.
Allah ya sa mu dace.
Muna sai da kaya, muna sai da kayan gyara na waya, muna yin gyara na waya.
Yawa kin ga shagon nan mun ƙara su. Ga shagon. Shiga daga cikin san muna mutunta kwastoma.
Assalamu alaikum.
Yawa mai gida. Wannan baiwa Allah ita ce ta da ita ta watsar da wayoyinta a bola, sun samu matsala. Wannan ta ci screen ta fatsa fatsa, ta kai gyara, ta kai gyara, ta ƙi gyaruwa. Shi ne nace to bari in ka ta shagon oga.
Alhamdulillah, baiwa Allah, kwantar da hankalinki. Wannan aikin mu ne, muna sa screen din waya, muna sa sensor, dukan dai wasu matsaloli na waya alhamdulillah muna gyarawa. Kwantar da hankalinki, insha Allah za a magance miki matsalarki. Za a mayar miki da su kamar ba su ba insha Allah.
070 3988 8288, 090 3258 5601. Aminu Ɗan Kwatano.
Assalamu alaikum mutane na, ga masu buƙatar a yi musu gyaran waya waɗanda wayar ta lalace, inji ya lalace, suka koya da waya ta ci screen, ta ci sensor, wayar babu lamination, babu komai, kuma suna so a musu, to ga dama ta samu. Za ku iya zuwa shagon Aminu Dan Kwatano a kasuwar Farm Center, bayan tsohuwar kasuwa, layin yan gyara. A nan za ku zo, duk matsalolinku za a gyara muku. Ga mai buƙatar ƙarin bayani kuma ga wannan lambar zai iya kira, in ma kun zo ba gane ba kuna kira za a zo a shigo da ku a shagon. Mun gode.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Ɗan Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu, bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake, mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!